أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Yan uwa masu sauraron mu, a har ila yau muna nan kan ci gaban shirin nan ko kuma labari ko tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa Annabi Ismail, Allah ya kara musu yadda. Bayan haka, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka saya. Mai sauraro in bai manta ba, mun fara magana, mun yi magana akan yanda Annabi Ibrahim ya ɗauki wuka ya ɗaura akan wuyan ɗansa Annabi Ismail zai yanka shi saboda ya cika alkawari da ya ɗauka. To har ila yau za mu ɗaura a kai. A wakan kashafa wakan kashafa Allahul gida'a, hakika lokacin da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yanka ɗan nan nashi, wato ya kawo dama, ya kawo wani lullubi ko yana wanda Allah ya zuba akan zukatan mutane kamar mala'iku da sauransu. An ainihin mala'ikati, Allah Ubangiji cikin wannan yankan ya sa ya zo ya yaye wannan yana da yake kan idonsu mala'iku wal ardi da kuma waɗanda suke kasa. Falamma ra'au anna Ibrahimu, yayin da su mala'iku suka ga cewa ai ga Ibrahim nan yana ƙoƙarin zai yanka ɗan shi Ismaila, karaju lahu karru lahu sujjadan, sai suka faɗi ga Ubangiji suna gaish da Ubangiji suka yi mai sujjada. Faqala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, unzuru ila abdi kaifa yamuru sikini alal halki waladihi. Ku duba kan yadda wannan bawan Allah Annabi Ibrahim yake tura wuka a kan ɗansa wanda sai da aka ɗauki lokaci ba a same shi ba. Ku duba irin wannan abun al'ajabi. Kun manta a baya lokacin da muka ce za mu halicci ɗan adam, kuka ce inni, Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuka tambaye, kuka ce kaluwa ta jalu fiya man yufsidu fiya wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ku tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya tara rundunar mala'iku ya ce lallai zan sanya a bayan ƙasa wani khalifa na a bayan ƙasa. A ku kuma mala'iku kuka tambaya ka ce a taj'alu fiya man yufsidu fiya, shin yanzu kana sanya wanda za su yi barna a doron ƙasa, wa yasfiku dima'a, sannan suna zubar da jinayen yan uwanninsu saboda fada, wa nahnu nusabbihu, kuma alhali mu muna yi maka tasbihi, su mala'iku suna yi maka tasbihi, bihamdika, sannan suna gode maka, wa yasfiku di wa nuqaddisu, sannan kuma suna sarkake ka ya Allah. Saboda haka lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zo da ɗan shi zai yanka ɗan nan nashi Annabi Isma'ila, sai Allah ya buɗe wannan yana ya sa mala'iku suka zo gaba ɗayansu, suka zo don su ga gafa abin da yake faruwa. Allah ya ce unzuru ila abdi kaifa yamuru suke, ku duba yanda bawana yake juya wuka akan wuyan ɗansa rida'i, don saboda ya yarda da ni. Wa anta kultum hina kultu, kun manta lokacin da kuke faɗan cewa Allah zai halicci wani wanda zai dinga zubar da jini a bayan kasa. Sun makala Isma'ila alayhi salatu wasalam, Isma'ila alayhi salatu wasalam sai ya ce ya abati halla yadiya wa rajuli hatta la yarani Allahu makhran. Ya kai babana, ɗaura hannuna ka tantame ni da ƙarfi saboda kar a samu wani kuskure, barantana Allah ya fushi da mu. Ai fi da'ati amrihi, kada a samu wani abu a cikin yi wa Allah biyayya. Bal da asaki ala unuki liya alamal mala'ikata anna ibnul khalilul mudi'il amrillahi. Ka ɗaura wukan nan akan wuyata domin mala'iku su san cewa lallai ni Isma'ila ɗan Khalilullahi Na bi umarnin Allah. Fama yadiya wa rajliya bila wasakin, sannan ka ɗaura hannaye na in kamar yadda muka faɗa, ta yadda dai ba za a samu wani tawaya ba. Fa mara saki bi jami'il kuwati, sannan ya ɗaura wukan da dukkanin ƙarfin shi. Walam yaqta'u bi iznillahi. Annabi Ibrahim ya sa wuka akan wuyan ɗansa Annabi Ismail, ya tura da ƙarfinsa, amma cikin yardan Allah wukan bai yanka wuyan Annabi Ismaila ba. Fakala Ismailu alayhi salatu wasalam, Annabi Ismailu alayhi salatu wasalam da ya ga cewa an sa wukan nan fa an tura kuma bai yanka shi ba, sai tambayi baban, ya ce ya abati, da aftu ko da ufta kuwatika, shin ya kai babana, karfinka ne ya gaza ka gagara yanka ni? Bi sababi muhabbatika li, dan saboda yawan ƙarfin soyayyen da ke tsakanina da kai shi yasa ka gaza wajen yanka ni? Ko ka manta da kalmar da ɗazu na faɗa, na ce maka ka kwantar da ni, ka kifa ni akan fuska na ta yadda ba za ka ji tausayina ba? Fala tadbiru ala zabhi, kuma gashi ka gaza yanka ni. Fadaraba siki alal hajri. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalamu da ya ga haka sai haushi ya kama shi, sai jefar da wukan akan wani dutse. Fasaral hajaru da nisfain, sai wukan da aka jefar da ita sai ta faɗi akan wani dutse babba haka, sai ta raba dutsen gida biyu saboda ƙarfin wannan kaifin wukan sosai. Faƙala Ibrahim alayhi salatu wasalam, Annabi Ibrahim Allah ya kara masa yadda, aminci Allah tabbata gare shi, yace taqaqau hajri, na'am, taqta'ul hijri walam taqta'ul lami. Ya tambayi wukan ko ya faɗa a zuciyar shi, ya ce ah, wannan wuka akwai abin mamaki, na ɗaura akan wuyan mutum in yanka shi amma ya ki yankuwa, gashi ya gagara yanke nama, gashi kuma ya fasa dutse gida biyu, wannan abun akwai abun mamaki. Fata kallama sikina, sai kuma wukan sai ta yi magana bi kudratin lahi ta'ala, da ikon Allah maɗaukakin sarki, sai ta ce ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, anta taqulu iqta, kai kana ce mu in yanka, in yanka, in yanka, wa ilahil alamina yaqulu la taqta. Ubangijin talikai yana sama, yana nan yana cewa kada ki yanka wuka, kada ki yanka wuka. Fa kaifa atamassilu amrika, ta yaya zan aikata ai umarninka? Sun makala, sannan kuma in ki yarda ko in saba ga al'amarin Ubangiji, ga umarnin da Ubangiji ya mun. Sun makala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Ƙur'ani ya ce wa nadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya. Ya Allah ya kiraye shi a cikin Alƙur'ani ya ce ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, shi ne wa nadainahu, muka kiraye shi, qad saddaqta ru'ya, hakika Annabi Ibrahim ya cika alkawari, sannan ya cika mafarkin nan nasa da yi.
Allahu akbar.
Fima ra'aita, cikin abin da ya gani, min ru'ya, cikin abin da ya gani daga mafarkinsa. Fa zahara li ibadi annaka ikhtarat radi'i ko rida'i ala hubbi waladika, hakika kai ka zaɓi, kai ka zaɓi, kai ka zaɓi.